Usman Muhammad Minjibir, likitan ƙwaƙwalwa ne ni, ina aiki a asibitin masu rashin lafiyar ƙwaƙwalwa na Dawanau a jihar Kano. To, rashin lafiyar ƙwaƙwalwa in za a raba ta kamar rabe-rabe da yake na da, za a iya cewa ta kasu kashi biyu. Duk da yake yanzu ba a amfani da wannan rabe-raben, amma dai mu bar shi akan ta kasu kashi biyu. Akwai kaso wanda ake ce musu suna da psychosis da Turanci ko a likitance. Shi psychosis yana nufin mutum baya bambance menene yake ainihi reality kenan da kuma abin da yake ba reality ba. Abin da yake yauwa haƙiƙa ga abin da yake, ga abin da kuma ba yake ba, baya yi. Sannan akwai neurosis. Su kuma neurosis suna iyawa kuma sun san cewa ba su da lafiya. Su yawanci wanda suke da wancan rabin na psychosis ba su san ba su da lafiya ba, yawanci sai an taimaka an kai su asibiti, saboda su a nasu fahimtar gani suke lafiyar su ƙalau. Amma su masu neurosis su sun san cewa suna da matsala, haka kuma suna zuwa asibiti, duk da ba dukkansu ne suke zuwa wajen likitan ƙwaƙwalwa. Mafi yawansu suna zuwa wajen likitoci ne haka, kamar na ciwon ciki ko ciwon baya ko ciwon kai, ba wai na psychiatry ba. So amma dai rabe-raben yanzu ya wuce wannan. Shi psychosis, idan aka ce psychosis ana nufin mutum yana da abubuwa kamar guda biyu ko uku ko huɗu. Na farko shine mutum ko ya dinga jin abin da ba shi ba, shi yasa na ce baya iya tabbatar da abin da yake shine na haƙiƙa. Kamar yanzu a ce mutum yana zaune sai ya dinga ganin wata dabba, kamar ko ya ce ya ga mage ko kura ko zaki wanda kowa a wajen bai gani ba. A likitance ana kiransa visual hallucination. Even though dai mu a namu za a ce yayi gamo, amma dai a likitance za a ce wannan yana gane-gane, shine visual hallucination. Sannan mutum zai iya ya dinga jin surutai ko ya dinga jin ƙara ko wani dai sauti haka ko maganganu, shi muna ce masa auditory hallucination, wanda ba wanda yake ji sai shi yake ji. Sannan mutum zai iya jin kamar ko ana taɓa shi haka, muna ce masa tactile hallucination, ko kuma ya dinga jin wani ƙanshi ko wari wanda ba kowa yake ji ba, shi kuma ana ce masa olfactory hallucination. To kaga duk wannan abubuwa ne wanda shi kaɗai yake, tunda kaga kenan baya bambance reality da ba reality ba, tunda abun babu shi, amma kuma shi yana ƙwaƙwalwarsa tana bashi cewa haka ne. To ɗaya kenan. Shi kuma ɗayan shine mutum ya yarda da abin da ba haka ba. Yanzun nan abin da muka fi gani ana ce masa persecutory delusion. Mutum zai yarda cewa wasu mutane ko wani yana ƙoƙarin ya cutar da shi ko ya kashe shi ko kuma ya ɓata masa suna. Saboda a haka za ka ga yana ta kawo rigima, za ka ga rigima an je wajen 'yan sanda, an je wajen 'yan Hisba, ana ta wannan. Meanwhile ba a san cewa mutumin nan ya samu matsalar ƙwaƙwalwa ba ne. Wasu kuma komai aka yi sai su ce da su ake. Mutum sai ya yarda da cewa ai maganarsa ake, ai gulmata ake yi. In ya kunna talabijin ya ce a kansa ake zance, ya ce ya ji duk garin.
Yawan tsarguwa kenan.
Yauwa, yawan tsarguwa. Komai ya buɗe jarida yana karantuwa ya ce ai da shi ake, muna ce masa delusion of reference. A gane? To banda shi akwai da yawa da yawa, akwai su grandiose delusion wanda mutum zai yarda cewa yana da wata baiwa da tafi kowa, ya fi kowa iya komai. Haka in mace ce ta ce ta fi kowa kyau, in namiji ne ce a'a ya fi kowa arziki, ya fi kowa ƙwaƙwalwa, ya shi ai shi ɗan manyan mutane ne, ko shi ne sarki, wasu ma su ce su ne shugaban ƙasa. Duk ba yanda ba a ana samu. To wannan kaga wani abu ne da mutum ya yarda da shi, amma kuma kowa ya san ba haka ba ne ba. Yauwa. To kuma na uku shine kuma mutum bai san cewa ba shi da lafiya ba. Ina fata an fahimta. Abun guda uku ne. Na farko, mutum ya dinga experiencing abin da ba shi ba, kamar ya dinga gane-gane ko ya dinga jiye-jiye. Na biyu shine mutum ya yarda da abin da kowa ya san ba haka ba ne ba. Na uku shine kuma mutum bai gane cewa ba shi da lafiya ba, shi muke cewa lack of insight. To za a yi mamaki idan aka ce kamar waɗannan biyun su kaɗai ne za a ce wai mutum ya samu taɓin hankali, ai za a ga mutum kuma yana wasu abubuwa. Yawanci masu taɓin hankali ɗin duk abin da suka yi in ka tambaye su za su gaya maka dalili.
Kamar yanzu za ka ga mara lafiya ya zo ya rufe ƙofarsa, ya rufe tagogi, ya rufe, ya hana kowa shiga saboda yana tsarguwa ko za a zo a kashe shi. Ko ga mutum watakila ya ɗauki ruwan kwata ya sha, watakila in ka tambaye za a ce zai ce maka ai ya ji murya ce ta wani haka ya ce masa ya sha. Ka gane, za su iya cewa ma sun ji muryar Ubangiji ko sun ji muryar ba abin da ba sa cewa, ka gane, ana ba su oda su sha. So duk abin da suka yi, in ka tsaya ka analyzing, ka tambaya, za ka ga watakila akwai dalilin da ya sa. To amma dai abin nan guda biyu dai su ne: mutum ya ji, ya dinga ji ko ya dinga ganin abin da ba shi kenan ba, ko kuma mutum ya yarda da abin da ba shi kenan ba. A'a, an tsane ni, a'a, gulma da ake kullun, tsarguwa, a'a, ni na fi kowa ilimi. Ko kuma mutum akwai wanda ake cewa delusion of jealousy, mutum ya dinga zargi haka na ma'aurata, matarsa watakila ko tana yawo, ko kuma mace dinga zargin mijinta a yana neman wata. Duk irin wannan da ana samu kala kala, yana da rabe-rabe da yawa.
Shi ma wannan duk nau'i ne na
Na samun na taɓin hankali ba, idan dai abin ya wuce misali, saboda shi a definition ɗinsa shine ka yi ƙoƙari ka gaya mutum ba haka ba ne ba, amma kuma shi bai yadda ba. Kamar yanzu in zo in ce yau yau na fara ganin mutum, sai in ce ai lalle lalle maye ne zai cinye, ba ka da wata hujja. To ka ga wannan ka ce masa ya za a yi mutum ma za ka ce masa maye haka kawai, ya ce ai shi kawai ya gani maye ne. To haka suke samun wannan belief ɗin. So shi kuma neurosis rashin lafiya ne haka wanda mutum bai fita daga hayyacinsa ba, ina nufin kamar ya san cewa yana da matsala. Kamar shine irin su muna nufin kamar anxiety disorder. Anxiety disorder shine rashin lafiya ta damuwa da tsorata. Haka mutum akwai iri-iri ne, akwai wani mutumin da komai zai yi sai ya dinga fargaba wani abu mara kyau zai same shi. A'a, ai ɗana ya tafi makaranta mota za ta kaɗe shi. A'a, kullum dai damuwa kullum, ana ce masa generalized anxiety disorder. Sannan akwai su social anxiety disorder, wanda shi kuma baya iya yin abubuwa a gaban mutane, sai ya dinga samun fargaba da faɗuwar gaba, ko tunanowa ya watakila a ce masa ai rana kaza zai je ya yi kamar wani presentation ko wani abu a wajen jama'a, sai dinga jin gabansa yana faɗuwa, yana tsorata, ya kasa bacci haka. Akwai irin su agoraphobia haka, shine wanda su kuma za ka ga ba sa son waje da yake da mutane da yawa, ba sa iya fita waje, ba sa iya tafiya su kaɗai sai dai da wani, sai dai su ta zama a gida. Ya fi kama mata irin wannan rashin lafiya. Har akwai wani syndrome ana ce masa housewife housebound syndrome, inda kullum suna gida ba su iya fita waje ba, da sun fita waje sai gaban su ya fara faɗuwa, sai su dawo gida. That is agoraphobia. Akwai panic disorder, inda mutum haka kawai ya shi ma yawanci mata sun samu, sai ya ji ya firgita, ya tsorata, zuciyarsa tana bubbugawa haka, ya gigice, sai ya tafi asibiti. Wasu ma a yi tsammanin ko zuciyarsu ce ta buga ko wani abu, a je in an duba sai a tarar rashin lafiya ce ta ƙwaƙwalwa. Wannan anxiety disorder ne. To akwai kuma depression, wanda shi nake so magana sosai akan, saboda kamar shi ne ya fi yawa a wannan zamanin namu. Mutane da yawa suna samun depression yanzu, yana yawan kama mutane, ya fi kama mata amma kuma yana kama maza ma. Yawanci shi za ka ga yana samun mutum ne idan kamar akwai wata damuwa a rayuwar mutum, kamar abin da ake cewa frustration. Abu matsala ce kana da ita amma kuma ka kasa warware wannan matsala, kamar ta fi ƙarfinka. To yawanci, amma wasu kuma ko ba wannan ma watakila za a iya samun depression. Wasu kuma za a ga ma ko daga wajen haihuwa ne haka, da wasu maganuka ma duk suna sa, amma dai yawanci za a ga akwai wata damuwa a rayuwar mutum, ita ce ta saka shi. Ba mutum za ka ga ya zo yana samun baƙin ciki da ƙuncin rayuwa, kullum ranka babu daɗi haka mutum, wasu za ka ga suna yawan kuka haka. Sannan mutum ya ji baya sha'awar komai a rayuwa, abubuwan da yake dama yana ɗan jin daɗi sai ya ga kwata-kwata yanzu babu wani walwala, ba jin daɗi. Kamar mutum a ce yana son kallon, ko mu na san dai ina da sallan kan ball haka a ko Premier League ko waye, in ka kalla sai ka ji babu wani abu, ko kuma kana so ka je ka hira da abokanka amma sai ka babu wani abu da yake baka nishaɗi a rayuwa. Sannan sai kasala, mutum bai yi komai ba sai ya ji jikinsa gaba ɗaya ya mutu haka. Sai rashin nutsuwa. Rashin nutsuwa zai iya zuwa a yawan mantuwa, tunda a lokacin da ake magana ko kuke wani abu, dama ƙwaƙwalwarka ba ta riƙe ba saboda babu nutsuwa. Saboda haka in ka tashi na nan gaba sai ya ka manta. Akwai mutum sai ya ji baya sha'awar cin abinci haka har a samu rama, mutum ya ji baya samun bacci. Kuma na depression ɗin ya fi ga mutum zai yana baccin ne sai ya farka da wuri da tsakar dare ya kasa koma.
Shi na wancan wanda muke magana na anxiety, shi kuma yawanci mutum baya fara iya baccin ne. Sannan sai akwai irin rashin sha'awa haka ta mu'amalar auratayya haka. Sannan in abin yi ƙamari, mutum ma sai fara tunanin shi gwara ma ya mutu da ya huta, rayuwar nan ta yi masa wahala, ba daɗi. Wasu ma su dinga planning haka, kuma wasu ma suna iya kashe kan nasu da ana samu. So yana da kyau a dinga gane alamomin wannan rashin lafiyar da wuri, a kai mutum asibiti, tunda dai alhamdulillah yanzu akwai maganinnika da ake sha kuma ana samun sauƙi sosai. In dai mutum ya je asibiti aka ba shi magani, da wuya ga an ce bai samu sauƙi ba. Amma aka bar shi aka, to wannan ƙuncin rayuwar zai ta damunsa, zai ta damunsa, wasu ma za su iya zuwa su kashe kan nasu.